Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini.
Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini.
Da'iman abadan dawamu bambarin kukan Imamu, dan Muhammadu annabinmu, dan Imam Ali shugabanmu, dan gidan Zahara uwarmu, dan uwan Zainab Imamu Maulana Husaini.
Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini.
Me kwa zai hana in yi kuka, dan ma'aiki ya yi kuka, Sayyidi Ali ya yi kuka, Fatima ta yi kuka, duk musulmi za ya koka. Dan uwa in ka ki kuka, me za ka ce wa Ummul Husaini?
Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini.
Mu yi kuka ikwani, na ji annabi ya yi bayani, wanda duk ke son Husaini, ni yake so bil yaƙini, wanda ya yi kukan Husaini, za ni sa shi cikin janani, in ji shi kakan Husaini.
Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini.
Masu ƙin manzo Muhammad sun daɗe da bakar zalama, tuntuni suka ɗaura himma, sai a yau suka sami dama, sun ka huta fushin Muhammad da Imamu Ali da umma akan su Imam Husaini.
Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini.
Babu shakka sun yi aiki, sun kashe manzo maiki, sun kashe Haidar sadauki, har da Zara ‘yar maiki, don waɗanda suka yi aiki. Ko Rasulillah ma'aiki ba su bar shi bare Husaini.
Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini.
Tun a farko ran Sakifa sun kashe Islamu ne fa, dan anan suka shirya tsirfa, suka je suka karya ƙofa, sun kashe Zahra Nazifa, sun kasari Ali Khalifa a goshi Abul Husaini.
Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini.
Sun tsare ta da mai gidanta, an ka tsangwami dukkanata, wani shine ya buge ta, ya ce zai ƙone gidanta, suka ƙwace dukiyarta, babu kokansu gare ta ga ɗiyanta su Al-Husaini.
Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini.
Danganin yau ba ubanta, Zara sun kaci zarafinta, kai shahada sun kabita, za su tone kabarinta, sai da sayyadu mai gidanta, ya yi tsaye kyam sun kabarta, sun ka kyala Umul Husaini.
Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban na kuka na zubar da jinin Husaini.
Sun kasawa Ali sarƙa, sun ka ja shi suna ta duka, wai a zo a gani da waƙa.
Ya yi tawaye a haƙiƙa, sun kawa Ammar duka, sun ka kori Bilal Dimashka don suna ƙaunar Husaini.
Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini.
Sun kashe Zahara shahida, Sayyadi Ali na ibada, yayi ruku'u yayi sujuda, Ibn Muljam ɗan ta'adda, shi ya sari Imam da adda, bisa goshi yana sujuda, yayi shahada Abul Husaini.
Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini.
Sun ka baiwa Hassan abinci, mai guba suka ba shi ya ci, yayi shahada mai karimci, dukka wannan cin mutunci sun yi ne don shugabanci. Shugabanci na haramci, haƙƙin baban Husaini.
Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini.
Sun ka tarbe Hussein a saura.
Wancan zan yi wancan ko ba zan yi. To Allah ta ce fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Ba abin da zai zama sakamakon mai aikata wannan daga cikin ku. Wannan mene? Yin aiki da ɓangaren attaura da kin aiki da ɗaya ɓangare. Sai kunyata a rayuwar duniya. Wato a nan rayuwar duniya zai sha kunya. Allah zai kaskantar da shi. Zai sa mashi kaskanci. Ana cewa su Yahudu sun ga kaskanci da ƙarshe, domin duk ɗaya bayan ɗaya duk an hukunta su a Madina, an kuma kore su. Banu Qainuqa su aka fara hukuntawa, sannan sai Banu Nadir suka yi sulhu da Annabi akan kowa ya ɗauki kayan raƙumi ɗaya ya bar garin, ya bar sauran duk komai da komai. Su aka kore su. Sai Banu Quraiza su ne suka wanzu akan alƙawarin da suka yi ma Annabi, aka zauna har ya zuwa ranar Ahzab, suka koma suka haɗu da ɓangaren Ahzab na Huyay bin Akhtab, su ma aka hukumta su, suka yadda da ma mai hukunci a cikin, suka zaɓi wanda zai alƙalin da zai hukunci, sun shine shugaban halifansu, a shugaban da suka su halifan Khazraj ne, suka zaɓi Sa'ad bin Mu'az ya yanke hukunci, aka yanka duk baligi a cikinsu, matansu da 'ya'yansu da dukiyoyinsu suka zama ganima. Kaga akwai kunyata irin wannan. To khizyun fil hayati dunya ke. Wa yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddil azab. Ba azabun shadid ba, ashaddil azab. Ranar kiyama kuma za a maishe su ya zuwa azaban da tafi tsanani. Ba azaba mai tsanani ba, azaban da yafi tsanani. Ashaddil azab. Da an ce azabun shadid, kaga azaba mai tsanani kenan. Ashaddil azab fa a cikin masu azabobi masu tsananin ma wanda yafi tsananin shine sakamakon mai aiki da ɓangaren littafin Allah ya bar wani ɓangare. Yawa. Nan duniya kunyata, lahira wuta. Wutan ma wadda tafi. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu. Allah ba marabkani ne dangane da abin da kuke aikata, wato ya sani. Duk abin da kuke Allah ya sani, saboda haka gobe kiyama za ku ga sakamako. Wannan aya tana da ban tsoro. In a lokacin da aka saukar da wannan aya, za a muminan wannan lokacin wanda suka imani da manzo Allah suke tare da shi, za su karanta wannan aya su ji daɗi. Ce kaji ba, Allah ya saukar da taura su aiki da ɓangare su bar ɓangare, za su ga kunyatin duniya, za su sha azaba a lahira.
Sun ka datse sun kashe shi kanin Husaini.
Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini.
Sun kashe duk mabiyan shi, suka yanka basu gaban shi, sun kashe Abdullah ɗan shi, sun kashe Akbar gaban shi.
Shi kuma suka filla kan shi, suka tsire kan amashi kan imaminmu Husaini.
Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini.
Ka tuna ya ɗan uwana, sanda ‘yar Zahara Zainab ta gano kan sayyadina tsira kan mashi a rana, sai ta ce wayyo Husaina.
Wa Husaina, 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 wa Husaina.
Sanda ‘yar Zahara Zainab ta gano kan sayyadina tsira kan mashi a rana, sai ta ce wayyo Husaina, wa Husaina, wa Husaina, ya Husaini, ya Husaini.
Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini.
Sayyada Maulati Zainab na ta kukawa Husaina, yar Imam Husain Sakina na ta kukawa abana Ali Zainul Abidina na ta kukawa abana ya Husaini, ya Husaini.
Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini.
Kashe Maulana Husaini, kashe manzo ne ku gane, dan kwa manzo yayi bayani, ya ce ana min Husaini, kuma ya ce Husainu minni, dan haka makashin Husaini ya kashe kakan Husaini.
Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini.
Na ji annabi ya yi bayani, wanda ya zagi Husaini, ni ya zaga bil yaƙini, wanda duk ya bugi Husaini, in ji manzo ya bugi ni. Masu zubi da jinin Husaini sun kashe kakan Husaini.
Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini.
Gaskiya ɗaci gare ta, sai idan gun ahalinta, shi ako zafi gare ta, sai ga wanda ya rungume ta, to anan sanyi gare ta, tabbata wuya gare ta, Rabbu bar mu da san Husaini.
Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini.
Da'iman ban daina kuka, imam, na zubar jininka, duk jiki na ruhi duka, yayi kuka don kashe ka, na yi burin babu shakka, in zamo fansa gare ka da jini na ya Husaini.
Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini.
Da'ati laka ya Husaini, bai'ati laka ya Husaini, wila'i laka ya Husaini, sarqati ala Husaini, buka'i ala Husaini, tasilu dumu'u aini wallahi ala Husaini.
Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini.
Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini.
Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan ban daina kuka
na zubar da jinin Husaini.